Rai da Ƙaddara. Labarin Rai da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Na Lubna Sufyan. Babi na 7. Sa gyara zaman shi a cikin mota a karo na ba adadi, bacci yake ji ba kaɗan ba saboda bai samu wadatacce ba da dare. Da a ce babu hayaniya lafiya ƙalau zai yi baccin shi, tunda motar a kashe take, dole ya sauke gilashin kaɗan don shige da ficen iska. Amma hakan sai kwaso mishi surutan da baya buƙata zuwa kunnuwan shi yake yi. Har da yara da a lokacin ya kamata a ce suna islamiyya, amma sun cika unguwa da hayaniya sun hana kowa sakat. Inda unguwar su da yake yana da tabbacin da an yi gangami an tashe su, ko da gidan nasu ne sai an sa sun siyar sun tashi. Yaran da zai jera ya zane ma jiki ya ƙirga su ya fi sau 11 cikin kanshi daga fakin ɗin motar shi zuwa yanzu. Baya son hayaniya, baya son surutu gabaki ɗaya. Iya zaman da ya yi ya gama tsara kalar unguwar da yake son siyan gida in har ya samu wadatar haka. Ƙwanƙwasa gilashin motar ya ji an yi ta gefen da yake. Buɗe idanuwan shi ya yi yana yatsuna fuska saboda kamar cikin ƙwaƙwalwar shi aka ƙwanƙwasa haka ya ji. Juyawa ya yi yana sauke idanuwan shi kan fuskar Madina da take mai dariya da duka haƙoranta buɗe. Hamma ta faɗi cike da fara'a tana saka shi kai hannu ya ƙara sauke gilashin motar ƙasa. Yaushe ka zo? Ta tambaya tana ɗorawa da, me yasa baka shiga cikin gida ba? Ya san kafin ya amsa tambayoyin biyu in dai Madina ce ta ƙara jero mishi wasu. Shi yasa ya yi shiru yana jiran ta gama. A cikin watanni 2 baya jin akwai wata halayya ta Madina da bai sani ba. Dan tana cikin mutanen da ake ma rayuwarsu laƙabi da buɗaɗɗen littafi. Ba su da wahalar fahimta. Haka kawai idan gari ya waye a tsayin rana bai ganta ba baya jin daɗi. Tunda ya san makarantar da take wasu lokutan yakan daidaici lokacin tashinsu sai ya ji. Ba zai manta ranar farko da ya fara zuwa ba, yana tsaye ya jingina da motar shi ya hango ta. Duk yaran da suka fito za ka gan su biyu har fiye da hakan ma. Madina ita kaɗai ya hango. Ba gilashin fuskarta ya sa ya fara gane ta ba, yunifom ɗin jikinta da yake tunanin zai wahala bai iya shigar da jikin shi cikin ƙafar wandonta ɗaya ba, bai taɓa ganin wando irin na jikin Madina ba. Har rigarta ta sha bamban da ta sauran. Hijabinta ne kawai bai kai ma na wasu tsayi ba, idan iska ake mai ƙarfi zai iya yawo a samanta saboda girman kayan da suke jikinta. Tana hango shi ta washe mishi baki tana ƙara saurin tafiyarta, sannan ta ƙara so kasa riƙe dariyar shi yayi. Madina ya iya kira, bar san dalilin dariyar shi ba, ta fara taya shi. Wani irin kaya ne wannan? Ɗan juyawa ta yi har lokacin dariya take yi. Ba na so in ji kaya sun matse ni. Kallonta Salim yake yi, komai nata daban yake, ba zai irga yawan matan da ya sani ba. Amma ko mai shigen muryar Madina bai taɓa cin karo da ita ba. Bambancin da take da shi da sauran mutane ne abin da ya ja shi. Ko yanzu da take mishi murmushi da dukkan haƙoranta a waje, bambancin yake sake gani. Yau baki dawo da wuri ba. Ya soma a gajiye kafin ya ƙarasa ta katse shi. A mun tashi fa. Ai kullum kullum ƙarfe 5:30 ake tashin mu. Akwai waɗanda suke zuwa daga unguwa mai nisa. Ni ce na tsaya na siya awara. Akwai layi kuma. Ban san ka zo ba da tun na taho. Numfashi Salim ya sauke yana nuna mata alama da hannun shi da ta zagaya ta shiga motar. Sai da ya dakuna fuska don kar ta faɗi a gudun da ta yi tana buɗe murfin motar. Ledar awarar da sai lokacin ya ganta ta ajiye akan kujerar motar tana faɗin. Barin kai jakata cikin faɗa ma dada na dawo kar ta ɗauka na tsaya wani waje. Bata ma jira amsar shi ba, kowa murfin motar bata rufe mishi ba ta juya. Numfashin da ya sake saukewa da murmushi a fuskar shi. Hannunta da ta ɗauke ledar awarar ya fara gani dan yanda ta shigo motar kamar an je hota. Sai da ya sake yin dariya. Duk idan yana tare da Madina sai ya dinga jin tamkar yana biyan bashi na duka lokutan da ya kamata a ce wani abu ya saka shi nishaɗi bai ji nishaɗin ba. Da wahala ga fuskar shi babu murmushi duk idan suna tare. Ko ita ɗin ya gani kafin ta buɗe bakinta ta ce wani abu shigar jikinta ta bashi dariya. Ga ruwa na ɗauko maka, ta faɗi tana sauke numfashi haɗi da miƙa mishi ledar ruwan da ya karɓa ba don yana jin ƙishi ba. Ya siyi ruwa har roba biyu a hanya. Tsintar kanshi ya yi da fasa ledar ya ɗan sha ruwan yana riƙe ledar a hannun shi.
Dar ta ce tana gaishe ka. Kai ya jinjina mata yana kallo tana buɗe ledar awarar da ta yi mishi kyau a ido, har da albasa da kabeji yankakku a ciki. Sai yaji kulle a farar leda ta buɗe tana ajiyewa daga gefe a cikin ledar awarar. Ka iya cin awara? Ka san awara? Yar dariya yayi mai sauti. Lallai yarinyar nan. Cewar Salim yana sake yin dariya. Na san unguwarku ta 'yan gayu ce, ba masu sai da awara shi yasa. Ta yi maganar da dukkan gaskiyarta tana ɗaukar awara ɗaya ta saka cikin bakinta. Adi tana mana a gida ai. Tauna awarar Madina take yi tana miƙa mishi ledar da ya saka yatsu ya ɗauki guda ɗaya idan gwal yaji ya saka a bakin shi. Hamma Naufal baya son yaji shi. Maganar ta ƙwace mata ba tare da ta san dalilin da ya sa ta yi ba. Numfashi Salim ya sauke. Naufal ɗin da ta kira na saka shi jin wani yanayi da bai da fassarar shi. Wani irin shiru ne ya ratsa cikin motar saboda ita kanta Madina ji take yi kamar an yi wasu shekaru ne masu yawan gaske da tafiyar Naufal ɗin. Ba za ta ce tunanin shi baya faɗo mata ba, ko agogon shi da yake ajiye a kan gadonta yana tuna mata shi. Da tana sakawa, sai ta cire ta ajiye, ko karatu take yi wani lokacin za ka gan shi a hannunta tana ta jujjuya shi. Idan za ta yi bacci ma lokuta da yawa agogon a hannunta, ko da ba tunanin Naufal take yi ba, ta riga ta saba ɗauka. Daina saka agogon ya zama hanyar ta guda ɗaya ta nuna fushinta da karya alkawarin shi da Naufal ya yi na cewar shekara ɗaya kawai zai iya dawo. Amma yanzu kam anya akwai wannan fushin? Kullum ke siyar awarar? Salim ya tambaya saboda yau ne karo na farko da shiru ya yi mishi yawa. Bai san ko dan in dai tana waje ya saba da hayaniyarta ba ne. In fa, ni kaɗai nake ci. Da dawai mai yayi yawa yana saka mata hot ban. Shi ma ƙwara huɗu ya ci ya ƙara shan ruwan da yake hannun shi. Yana kallo ta ƙulle sauran da alama ita ma ta ishe ta. Zan tafi. Yanzu za a kira sallah. Salim ya yi maganar yana miƙa hannun shi bayan motar ya ɗauko wata baƙar leda yana ɗaurawa a kan jikinta. Komai kika ce kina karantawa. Ba na karanta duk wani abu da bai shafi karatuna ba. Su ne suka min kyau a ido. Buɗe ledar Madina ta yi tana leƙawa sai ta gyara zaman gilashinta sannan ta kalle shi da wani yanayi a fuskarta da ya saka zuciyar shi ɗaukar ɗumi. Idan littattafai za su bayyana wannan yanayin a fuskarta, duk zuwan da zai yi zai kawo mata ko don ya gani. Na gode Hamma, ka san duk na karanta na ɗakina, maimaita wasu kawai nake yi. Dadi ya ce zai kawo min amma bai zo ba jiya. Na gode sosai sosai. Murmushi kawai ya iya mata yana kallo ta sa hannu ta zaro littafi ɗaya tana shafa shi a gefen fuskarta kamar akwai wani abu a tare da littafin da ita kaɗai ce take gani. Ɗayan hannunta ta sa tana buɗe murfin motar ta fita. Har ta kai ƙofar gida ta dawo tana ɗaukar ledar awararta haɗi da faɗin. Sai an jima, Allah ya tsare maka hanya. Ba ta jira amsar shi ba ta sake juyawa, murfin motar ma sai shi ya rufe abin shi. Hankalinta ga baki ɗaya ya yi kan littattafan. Da murmushi a fuskar shi ya kunna motar da ya yi daidai da kiran sallar magariba da aka yi. Yana hanya ana ta yi a masallatan da yake wucewa. Banda sallar asuba da ita ma dan Khalid na tashin shi baya kowace sallah a cikin jam'i. Bai san lokacin da hakan ya fara ba. Rana ɗaya ya waye gari za a kira sallah yana kwance bai miƙe ba duk da wani duhu da yake ji yana ƙaruwa a zuciyar shi. Wata rana yana aji haka zai ga mutane na fita don gabatar da sallarsu. Ko ya fita yana komawa mota ya zauna har sai an idar. Sai ya haɗa azahar da la'asar ya yi su a lokaci ɗaya. Ko yanzu da ya ƙarasa gida ya ajiye motar shi ya nufi ɓangaren su ya buɗe ya shiga a falo ya zauna yana sauke numfashin gajiya. Sai da ya huta ya miƙe ya shiga kicin tunda Adi tana nan ya san abincin shi an kawo ba sai ya je ya zubo ba. Ai kam an kawo ɗin shinkafa da wake da miyar kifi. Daga magariba har isha'i sai ƙarfe 9 na dare ya haɗa ya yi su. Ya sake yin wanka yana shirya jikin shi cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar karɓar shi sannan ya sake ficewa daga gida. Adi da take tsaye a gaban shi ta ɗaga kai cikin alamun son ganin fuskar shi sosai yake kallo. Dan Allah Hamma, kaji. Dan Allah ka ɗan yi fara idan za ku gaisa. A tsorace yake wallahi. Murmushin da zuwa yanzu zai ce Madina ta fi kowa gani ya yi mata. Good. Gara da yake a tsorace. Kallon shi Adi ta yi kamar za ta yi kuka.
Sau wajen huɗu Salim ɗin yana wuce ta tare da Ahmad. Cikon na biyar ne tana komawa ta gan shi zaune a falon Nanna, sai da zuciyarta ta buga. Waye shi? Ban taɓa haɗuwa da 'yan ajin ku fiye da sau biyu a cikin wata ɗaya ba. Ba wai ba ta so ta faɗa musu ba ne ba, ta rasa ta inda za ta fara tun satin da ya fita da Ahmad ɗin ya matsa mata da yana son ya gaida su Julde, ko kuma ta yi magana da shi a saka musu rana, yana son ko gaisawa a ce sun yi. Shi ne namiji babba a gidansu, kuma kamar yadda hajiyar shi take cewa babu wani abu da yake jira ya yi aure sai lokaci. Yana da muhalli, ɗan kasuwa ne da yake harkokin shi a tsakanin Dubai da kuma nan Kano. Suna da shaguna a cikin kantin Kwari, inda yake mallakin shi ne. Bai kuma ɓoye mata matakin karatun shi da ya tsaya a difloma ba, tunda gabaki ɗaya harkar kasuwanci ce abin da suka saka a gaba. Difloma ɗin ma ya yi ne kawai don ra'ayin ɗan samun karatun boko da abokin shi ya kwaɗaita mishi. Da ta faɗa wa Nanna ta samu Julde da maganar, sai ya wakilta Salim da ya yi bincike kafin a sati ɗayan da ya saka musu Ahmad na turo manyan shi. A tsorace Adi take, don har ranta tana son Ahmad, irin soyayyar da bata hango kanta a ciki ba. Yana da duk wata nagarta da cikar halittar da kowace mace za ta yaba da ita. Sai dai a irin bincike na aure haka ake binciko halayen mutum da wasu kan toshe kunnuwansu tare da rufe idanuwa wajen ƙin yarda. Sai binciken ya yi hannun riga da halayen da kai aka nuna maka. Kuna sauraron wani labari ne a Taskar Bakandamiya. Domin neman ci gaban shi ko kuma ƙarin wasu littattafai tare da rubutun marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com. Ina son magana da Ahmad, ki kira min shi. Ba tare da yi mata wani ƙarin bayani ba, tsoronta shi ya ƙara tsorata Ahmad ɗin. Da ya zo ɗin ma ya kira ta ya sanar da ita ya zo, tana jin yadda muryar shi take rawa. Tunda azahar nake addu'a Adi, idan yayanki ya ce ban mishi ba fa, yanzu da tarin soyayyar da nake miki. Kasa bashi wani ƙwarin gwiwa ta yi saboda ita ma a tsoracen take. Dariya Salim yake sanyi amma ya danne, yana kama hannunta ya janye ta gefe yana fita. Kafin unguwarsu Ahmad har ma kasuwarsu da ya shiga babu mutum ɗaya da ya bayar da shaidar banza akan Ahmad. Asali ma tarin nagarta da alkhairin shi suke faɗi. Idan Salim ya kalli Fadila baya ganin shekarunta, ‘'yar ƙanwar shi yake gani. ‘Yar mitsitsiyar yarinyar da zai yi komai don kare ta daga duk wata hatsaniya ta duniya. Dan baya hango aure a cikin jerin abubuwan da yake da niyyar yi a rayuwar shi, baya nufin baya son ya ga wani yayi. Musamman ƙanwar shi da duk idan ya ga wani ɗa namiji a kusa da ita sai zuciyar shi ta yi tsalle zuwa wuyan shi, tsallen da bai taɓa hana shi bin ƙannan wasu ba. Zuwa yanzu ya daina jin girman laifukan shi, baya hango kowa sai nishaɗin da zai samu na ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya da ji daɗi har ƙasa ran shi da ya ga za ta nutsu waje ɗaya. Ya sake jin daɗin samun Ahmad da nagartar da ba shi da ita. Har hamdala ya tsinci kanshi da yi, da jarabtar su ba za ta taɓa Adi ba, don ita ɗin ma mutuniyar kirki ce. Ko yanda suka gaisa da Ahmad ya san a tsorace yake. Idan na ce in ka ci amanar Allah zai kama ka, kamar ina faɗa maka abin da ka sani ne. Ga ƙanwata nan Ahmad, da ni za ka fara haɗuwa idan hawaye ya zuba daga idanuwanta saboda kai. Kai Ahmad ya jinjina mishi yana haɗiye wani abu da ya yi mishi tsaye a wuya. Murmushin da Salim ɗin ya yi mishi ma ƙara tsorata shi ya yi. Idan yana tsaye da Adi sai ya gan shi babba, amma yanzu a gaban Salim sai ya raina girman shi. Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Salim ya sake faɗi yana miƙa ma Ahmad ɗin hannu cikin alamar sallama, sannan ya nufi ɓangaren su. Ita ma Adi da ta fito bata wani daɗe ba saboda ta san Julde na gab da dawowa.
Ai kam ko mintuna 10 bata yi ba tsakani ya dawo. Daddy, ta furta cikin sigar sannu da zuwa, tana miƙewa don ta karɓi ledojin da suke hannun shi. Adi, sannu da ƙoƙari, cewar Julde yana miƙa mata ledojin daidai shigowar Khalid. Daddy, sannu da zuwa, yanzu na ji motarka, hararar shi Adi ta yi. Shi yasa ka shigo kenan, to sai ka juya ai tun da ka mishi sannu. Bai kawo tsarabar komai ba. Dariya Khalid ya yi yana shiga cikin ɗakin sosai, haɗi da kai ma ɗaya daga cikin ledojin da ta yi saurin janyewa wawura. Daddy, Adi ta kira. A'a, kun ga yanzu nan na dawo ko? Kaina ba zai yi ciwo ba tunda kamar kaji hakkuki. Julde ya yi magana yana raba su ya wuce. A gajiye yake jin shi sosai, ɗakin su ya wuce yana samun Saratu a kwance. Tun daren jiya da ta ce tana son magana da shi, ya sa kai ya fice bai saurare ta ba, take shan ƙamshi har yau da safe ma da zai fita. Ba ta gaban shi ne, inda zai dawo ya samu ɗaya daga cikin yaran shi to hankalin shi ya gama kwanciya. Wucewa ya watsa ruwa ya fito yana neman wani yadi mara nauyi ya saka a jikin shi. Tun jiya na ce maka ina so za mu yi magana, ka ƙi saurare na. Alamar ciwon kai da yake ji ya sa shi zama gefen gadon wajen ƙafafuwanta da ta tashi zaune ta miƙe a kan gadon. Ina jinki, ya furta. Akan maganar auren Adi ne. Idan suka buƙaci ganin dangin mahaifinta fa. Wani irin tsalle zuciyar shi ta yi har sai da ƙirjin shi ya amsa. Ba don ya shafa wani abu dangi daga babar rayuwar shi ba, a'a. Buƙatar su a cikar neman aure ne ya manta. Wani abu da yake neman taso mishi ya danne. Zan san yadda za a yi, ya furta yana miƙewa, bin shi da kallo Saratu ta yi. Julde, kana ganin komai zai tafi daidai? Kana ganin laifukanka ba za su taɓa yaranmu ba? Iskar da ya shaƙa da kyar ta wuce mishi yana fito da ita a wahalce, bai san me yasa take son hautsina mishi duniyar da ya ɗauki lokaci yana daidaitawa ba. Amma da ya kalle ta babu komai akan fuskarta sai tarin damuwa. Damuwar da tun da zancen auren Adi ya taso ta danne mata zuciya. Akwai sirrikansu da auren nan zai iya bankaɗowa. Abin da ta fi tsoron fitowar shi fiye da laifukan Julde da zai iya taɓa musu yara. Na ce miki zan san yadda zan yi. Ya maimaita yana jin yadda muryar shi take rawa kafin ta ce wani abu ya fice daga ɗakin. Duk surutan da su Adi suke yi iya kunnuwan shi yake tsayawa, baya kaiwa ƙwaƙwalwar shi balle ya fahimta. Abincin ci kawai yake ba don yana gane ɗanɗanon shi ba. Har Adi sai da taɓa shi. Lafiya dai ko Daddy? Fuskar kamar babu jini. Ɗan murmushin ƙarfin hali ya yi mata. Kaina ke ciwo, gashi akwai gajiya a tare da ni. Sannan suka yi mishi dukkansu. Adi tashi ta ɗauko paracetamol ta ɓalle guda biyu ta bashi. Karɓa ya sha ba don zai mishi maganin matsalar shi da ta girma duk wata ƙwayar magani ta bature ba. Sai dan damuwar da yake gani a fuskokin yaran har ya yi musu sai da safe suna bin shi da sannu. Ɗaki ya koma, Saratu na inda ya barta. Zagayawa ya hau gadon ya kwanta yana juya mata baya. Har alamun zazzaɓi sai da ya ji ya rufe shi. Yau fiye da kowane lokaci yake jin kewar Mero. Yana da yaƙinin ba za ta rasa kalaman da za ta faɗa mishi da zai kwantar mishi da hankali ba. Ko jinta a kusa da shi da ƙamshin nan nata ya isa ya sa hankalin shi ya kwanta. Lumshe idanuwan shi ya yi, ko da hotonta ne ya gani a zuciyar shi, amma sai hoton ya zo mishi tare da kalamanta. Yadda ka yi min rami a zuciya, in Allah ya yarda duk lokacin da kake tunanin hankalinka ya kwanta, sai Allah ya aiko abin da zai barkita maka komai Julde. Babu shiri ya buɗe idanuwan shi, zuciyar shi na ciwon da ya ɗauka lokaci ya saba masa da raɗin shi. Mero ce mutum ta biyu da take da muhimmanci a rayuwar shi da ta jefe shi da kalamai masu zafi irin haka. Rashin sa'ar shi mai girma ne. Ba tun yanzu ya san haka ba. Shi yasa tun da ya samu Salim kacokan duk wata addu'a da zai yi, duk ma wani aikin kirki da zai yi da niyyar Allah kar ya sa rashin sa'ar da ya zo duniya da shi kar ya taɓa su. Tambayar Saratu ta tokare mishi ƙahon zuciya. Anya laifukan shi ba za su taɓa yaransu ba? Tambaya ce mai nauyin da shi kaɗai ya san shi.
Laifuka ta ce, laifukan shi idan zai yi waiwaye masu yawan gaske ne. Ko ɗaya daga ciki za a ɗauka ya isa ya tsaida duk wani jin daɗi da yake gani a fuskokin yaran shi. Har Saratu ta miƙe, ta kashe musu fitilar ɗakin bai ko motsa ba. Wani irin tsoro ne yake ratsa dukkan sassan jikin shi. Ko me zai same shi in dai zai tsallake su Adi mai sauƙi ne. Bacci a daren ranar, ɓarawo ne ya sace shi cike da mafarkin rayuwar da zai yi komai don ganin ya shafe babinta. Sai dai wasu shafukan na ƙaddara suna da zumunci. Ko baka waiwaye su ba, sai sun sake kawo maka ziyara. To, misali wannan shine ƙarshen babi na 7 a cikin littafin Rai da Ƙaddara, littafin Lubna Sufyan. Kuma kun saurare shi ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai, haɗi da wallafa ta fasihan marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.